أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Litinin, 27 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya, domin haɗuwa ta tafsirin Alkur'ani da yake gudana a wannan wata mai albarka, wanda muke tafi a cikin surar mai albarka, Surat Maryam alaiha salatu wassalam, wanda yau shine zama na 13, kuma muke fatan zama na ƙarshe insha Allahu ta'ala a wannan shekara. Jiya idan ba a manta ba, malama ta karanto mana ayoyi na 93 da 94, 95 na cikin wannan sura. Lokaci bai ba mu dama ba mun shiga cikin tafsirin su, da haka malama za a maimaito mana waɗannan ayoyi guda uku insha Allahu ta'ala, sai mu ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin wannan ayoyi: in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Babu wani halitta wanda yake cikin sama ko yake cikin ƙasa face ya zo wa Allah mai rahama a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya kiyaye su asalin kiyayewa, haƙiƙanin kiyayewa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Tabbas kowannen su ranar alkiyama zai zo wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, ba tare da wani a tare da shi ba. Wannan shine takaitacciyar fassara ta kai tsaye ta waɗannan ayoyi. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa babu wani abu wanda yake Allah ya samar na halitta, a sararin samaniya yake, sammai guda bakwai, ko ku a ban ƙasa yake, matuƙar Allah ya samar da shi a matsayinsa na halitta, to tabbas jazaman zai zo wa Allah Maɗaukakin sarki a ranar gobe kiyama. Zai je domin tafiya wadda take ta amsa kiran Allah Maɗaukakin sarki, tafiya wadda take tabbatarwa da dukkanin wannan abin halitta cewa kai bawa ne kuma halittarka aka yi, tafiya wadda take nuna ƙasƙanci da ƙanƙan kai na bawa a gaban mahalicci wanda yake ya samar da shi daga babu, tafiya wadda take za a je a anshi sakamakon abin da yake an aikata a nan rayuwar duniya, sannan kuma ya zamanto an samu sakamako na abin da yake za a girbe shi a wannan sakamako guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa bayinsa alkawari. Da haka rana ce da cikakken mulkin Allah Maɗaukakin sarki da izzarsa da buwayarsa suke ƙara bayyana ga bayi. Muminai suna ma ƙara samun nutsuwa, masu ganin haƙiƙanin abin da suka yi imani da shi yanzu gashi yana tabbata. Wanda kuwa suka kafirce, to a wannan lokaci za su shiga halin ni'yasu da takaici da nadama da hasara na ganin abin da suka ƙaryata, abin da suka musanta, abin da ba su yi imani da shi ba, gashi nan yana faruwa, alhalin an riga da an gaya musu, an aiko manzanni sun musu bayani, amma suka yi ƙememe, suka ƙi yadda da wannan abu. Da haka Allah yana gaya mana: illa atir rahmani abda, sai ya je ga Ubangiji wanda yake mai jin kan bayinsa, abdan, yana a matsayin bawa. Kowa zai je ne a wannan matsayi, domin shi ne mafi girman matsayi da duk wani abin halitta zai amsa. Al'ubudiyya al-khalisa lillahi azza wa jal, ka ji cewa kai bawa ne, halittar ka aka yi, samar da kai aka yi, umarni ake maka, akwai wanda yake ya samar da kai, wanda yake da haƙƙi a kanka na kai masa biyayya, kai masa da'a, ka bi umarninsa, kuma ya yanda ya ga dama da kai, wanda shine Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wannan ga baki ɗaya duk wani abin halitta ya shiga cikin wannan matsayi, ya shiga cikin wannan yanayi.
Da wanda ya imani da wanda bai yi imani ba, da mafiya darajan bayan Allah Maɗaukakin sarki da mafiya ƙasƙantuwar bayan Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa sai ya zamanto tun daga kan mala'iku suna amsa sunan cewa bayi ne na Allah Maɗaukakin sarki, bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl. Allah Maɗaukakin sarki yake ba da amsa ga waɗanda suke sun jingina cewa mala'iku a matsayin ‘ya'yan Allah Maɗaukakin sarki ne mata. Ubangiji Allah ya tsarkaka ga haka, sai yake cewa bal ibadun mukramun, ba wasu ba ne ba su face bayan Allah Maɗaukakin sarki wanda Allah Maɗaukakin sarki ya karrama su. Ya ku Nasara wanda kuke kiran Annabi Isa alaihi salatu wassalam a matsayin wanda za ku bauta mawa, a matsayin ko dai Allah Maɗaukakin sarki ko ɗayan alloli guda uku ko kuma ɗan Allah, ku sani cewa a ranar nan za ku ga haƙiƙanin cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ɗan Allah ba ne ba, Annabi Isa bawan Allah ne. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Allah ya ce da ɗai ranar gobe kiyama Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam ba zai kyamaci ya kasance a matsayinsa na bawa na Allah ba. Kai waɗannan mala'iku ɗin wanda suke kuna ganin su makusanta ne ga Allah Maɗaukakin sarki, suna da wani matsayi maɗaukaki, su ma ba za su kyamaci su zamanto cewa bayi ne ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Kun ga kenan ƙaryar al'amarin naku ta riga da ta ƙare. Duk abin da kuke zato a kansu za ku ga haƙiƙaninsa, domin su kansu ba za su yi munna da wani matsayi wanda yake sama da kasantuwarsu bayan Allah Maɗaukakin sarki ba. Annabawan Allah Maɗaukakin sarki, misalin Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah yake gaya mana a cikin suratu Yusuf: wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a matsayin cewa bawa ne na Allah Maɗaukakin sarki, mai kadaita ibadarsa ga Allah Maɗaukakin sarki, mai tsantsanta ibadarsa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wazkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Da irin haka lafuzza masu yawa Allah ya bayyana annabawansa daban-daban a matsayin mai bayansa ne. Fiyayyen halitta, zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi da matsayi na ubudiyya. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Da wurare daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna al'ubudiyyal khalisa da duk wani abin halitta yake da shi. Da haka gabaki ɗaya kakaf ana amsa sunan bayan Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wannan shine mafi matakin koli da duk wani abin halitta zai ji a ransa kafin wani mataki wanda yake na musamman. Shi sa duk inda kalmar al'abdu ta zo a cikin Alƙur'ani, to tana ɗaukan ɗayan fiskoki ne guda biyu: ko dai al'ubudiyya wadda take amma, ta shiga ta ma'ana ta game dukkanin abin halitta ga baki ɗaya, wanda irinta ne wannan wurin, da mai kirki da mara kirki, da mumini da fajiri, da fasiki da salihi, da kowa, da mafi matsayi da wanda yake matsayi na ƙasa-ƙasa, duka Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su da cewa ne ibad. Wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu a antum adlaltum ibadi ha'ula'i am hum dallu sabil. Anan Allah Maɗaukakin sarki ya ambace na magana akan bayinsa waɗanda suke ne sun kafirce, sun ƙi bin hanyarsa, amma ya ambace su da suna ibadi. Ma'ana wannan ita ce al'ubudiyyar amma da kowa yana shiga ciki. Nau'i na biyu shine al'ubudiyya wadda take ta ta'a, wadda take ta mahabba. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaunaci bawansa, ya keɓance shi, ya zaɓe shi cikin gama garin bayi. To wannan kuma sai waɗanda suka yi imani tun daga mataki na ƙasa har zuwa zaɓaɓɓu daga cikin bayinsa waɗanda su ne annabawa. Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Anan Allah Maɗaukakin sarki yana magana da gama garin bayi ne? A'a, bayinsa waɗanda yake sun yi imani. Fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah ya ce ayi mawa bayinsa albishir, ayi musu bishara. Su wanda irin nau'in bayi? Su ne waɗanda suke idan sun ji maganar Allah Maɗaukakin sarki, in an ce musu ga saƙon addini, in an gaya musu magana, to suna zaɓen mafi kyawun ne su bita. Kun ga wannan sun zamanto bayi na musamman. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Alƙawarin da Iblis ya ɗauka a gaban Allah.
Wala ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ashe akwai wanda suke keɓantattu, zaɓaɓɓu. Shi sa Allah ya ce mishi inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. Bayina nagartattu na ƙwarai, waɗanda suke sun yi imani da ni, masu kiyaye dokokina, ba za su bi ka ba, sai dai waɗancan ɗin wanda yake tasirin ka zai samu a kansu, wanda yake tun farko sun bi hanya ta bata, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sallafa shedan a kansu, ya zamanto ya ƙara ingiza su akan batan da suke kai. Da haka wannan shine nau'i guda biyu na ubudiyya da lafazin yake ɗaukan ma'anar ɗayan biyun a cikin Alƙur'ani, ko ma in ce a cikin yare na addini. Amma a nan gurin illa ati rahmani abda, Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin gamammiyar ubudiyya ce, ma'ana dukkanin wasu bayi ga baki ɗaya za su hallara a gaban Allah Maɗaukakin sarki ƙarƙashin mulkinsa, ƙarƙashin jujjuyawar lamuransa yadda ya ga dama a wannan rana. Allah ya ce laqad ahsahum wa addahum adda. Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye su, kiyayewa ta fuskar sanin adadinsu, kiyayewa ta fuskar sanin yawansu, kiyayewa ta fuskar sanin menene abin da waɗannan bayi suke aikatawa. Don haka sai mu ce Allah ya ƙididdige adadinsu, ya san yawansu. Kai in kana ganin cewa suna da yawa ba za a iya gane adadinsu ba, Allah ya sani. Kai idan kana ganin ba za ka iya ware adadin 'yan aljanna a ciki ba, ka ware adadin 'yan wuta, Allah ya sani. Kai idan kana ganin baka san adadin maza a ciki ba, baka san adadin mata a ciki ba, Allah ya sani. Kai idan kana ganin baka san ƙananu masu ƙananun shekaru a ciki ba, baka san saffa ba, baka san tsofaffi a ciki ba, Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Domin babu wani wanda yake zai fako ga ilimin Allah Maɗaukakin sarki a wannan rana. Kai dama can tun kafin ya haɗa ku ga baki ɗaya babu wanda ya faku game da saninsa. To ballantana ku yi tunanin wai in za a kasa gano ka, za a manta da kai, za ka ci da ruguzum ka wuce, babu wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad ahsahum wa addahum adda. Kowannen su Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya kiyaye al'amarinsa, ya riga da ya ƙididdige al'amarinsa. Kuma kar ka ɗauka cewa za a manta da wani abu wanda yake ka aikata shi a rayuwar duniya, a mance da shi, lissafin sai ya kubce. Babu abin da zai kubce, aikinka a ƙididdige yake kamar yadda kai ma ɗin kana cikin lissafi, kuma ba za a manta da kai ba. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah Maɗaukakin sarki ya ce gabaki ɗayansu, dukkaninsu za su zo ga Allah ɗin a wannan rana ta alkiyama fardan, kowannensu shi kaɗai tak. Ma'ana dukkanin halitta kowa zai zo idan Allah Maɗaukakin sarki ya bijirar da shi wahidan, shi shi kaɗai. Duk yawan ‘ya'yanka ba tare za ku jera ba, irin yadda za ki jera da ‘ya'yanki ki fita unguwa, irin yadda za ki jera da ‘yan uwanki ku je sabga, babu wannan a wannan rana, kowa shi kaɗai zai je. La mal, babu dukiya. Duk abin da kika tara na duniya a nan kika samu, kuma a nan za ki bar shi, kuma ba za ki tashi da shi ba. Wala ansar, babu mataimaka. Duk yadda kika tara 'yan fada, kika tara fadawa, kika tara masu taya ki akan hidindimun da kike da shi, saboda wani matsayi da Allah Maɗaukakin sarki ya kai ki a nan gidan duniya, ranar ba wanda zai zo ce bari mu raka hajiya, bari mu raka sheha, bari mu raka kaza. Kowa shi kadai zai tafi, shi kadai tilo. Laisa ma'ahu illa amaluhu, babu abin da zai je da shi sai aikinsa. Kai kai kadai zaka tafi, sai labarin abin da ka shuka shine zaka je kai girba. Sai Allah Maɗaukakin sarki yayi hukunci da ƙarfin ikonsa, yayi sakamako cikin adalcinsa, ya baka abin da yake ka aikata kwatankwacinsa a gidan duniya. Menene kwatankwacin? Shine kyakkyawa. In ka aikata kyakkyawa to za ka ga da kyau, idan ka aikata akasin haka za ka ga akasin haka. Allah ya kiyashe mu. To a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kowa zai zo ga Allah Maɗaukakin sarki. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa lokacin da yake hakaito da yanayin da ranar alkiyama za ta kasance da irin yadda za a bijirar da bayi, ya ce fa akunu awwala man tashaqqu lahu al-ard, ni ne zan zamanto farkon wanda ƙasa za ta kece mishi ya fito. To manzo sallallahu alaihi wasallama kuma in ya fito, to daga nan kuma gabaki ɗaya halitta zai zamanto za su fito, za su amsa kiran Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga wannan babbar rana, zuwa ga abin da yake za a je a samu na abin da aka aikata, imma alkhairi ko imma akasin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu ga da kyau. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa a daidai wannan bigire din, Malam yake cewa in kullu man fi samawati illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda. Malam ya ce ai qad alima adadahum منذ khalqahum ila yawm alqiyama. Allah madaukakin sarki ya san adadin bayansa tun daga lokacin da ya halicce su ko ya fara halittar su har zuwa ranar alkiyama. Zakarahum wa unthahum, ya san maza, adadin maza, ya san mata. Wa saghirahum wa kabirahum, ya san manyan su, ya san ƙananan su. Ai la sannan wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kowa zai zo shi shi kadai. Malam ya ce la nasira lahu, babu mai taimakon sa, wala mujira lahu, babu mai kawo masa ɗauki a wani yanayi da zai iya samun kansa, illa Allah wahdahu la sharika lahu, sai Allah madaukakin sarki kadai wanda yake ba a hada shi da wani a cikin bauta, kuma bai haɗu da wani a cikin ayyukansa ba. Don haka shi kaɗai ne mai taimako, shi kaɗai ne mai ba da agaji, shi kaɗai ne mai ceta a wannan rana, babu wanda zai haɗu da shi a wannan aiki. Ceto wanda yake na asali na haƙiƙa ne ya ƙaddara ka ka kasance cikin wanda za a ceta, ne ya zamanto ya sanya wanda zai cece ka ya cece ka, wannan ikon nasa ne, shi yasa shi ne mai ba ma wa bayi ceto ɗin a karo na farko. Fa yahkumu fi khalqihi bima yasha. Malam ya ce sai ya hukunta a tsakanin bayinsa cikin abin da yake ya ga dama. Kar ka ɗauka an ce abin da ya ga dama ka ɗauka za a yi yanda ake so ko za a bi son zuciya. Malam ya ce wa huwa al-adilu alladhi la yadhlimu mithqala dharra, shine wanda yake mai cikar adalci, wanda baya zaluncin bayansa, baya zaluntar bayinsa ko da daidai da ƙwayar komayya ne. Wala yadhlimu rabbuka ahada wama rabbuka bidhallamin lil abid. Allah madaukakin sarki baya zaluntar kowa, Ubangijinka da dai bai kasance mai zaluntar bayinsa ba. Allah madaukakin sarki ka lulluɓe mi da adalcinka. Na'am malama.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Allah ya saka da alkhairi. Lokacin da ya kasance Allah madaukakin sarki ya gama hakaitowa a cikin wannan sura mai albarka munanan aikin kafirai da kuma munin sakamakon da za su samu da mummunan abin da za su ci karo da shi sakamakon abin da suka aikata a nan gidan duniya, sai Allah madaukakin sarki ya rufe mana wannan sura da ambato na muminai da kuma abin da za su samu ko cikin irin ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya tanada musu tun daga nan rayuwarsu ta duniya har zuwa rayuwarsu ta gobe kiyama, domin a samu mai cikar adalci a bayani din. Waɗannan an muku gargaɗi, an tsorata ku da abin da yake kuna kansa mummuna da abin da za ku samu na mummunan sakamako. Waɗannan kuma ana muku bishara, ana ƙara gaya muku abin da zai ƙara nutsar da zuciyarku, ya ƙara sa ku ku riƙe hanyar Allah. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lallai waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, to Allah mai rahama zai sanya musu ƙauna. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya yana nuna cewa waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, suka yi imani da manzannin Allah Maɗaukakin sarki, suka yi imani da abin da manzannin suka zo da shi wanda yake saƙo ne kai tsaye daga Allah Maɗaukakin sarki, suka aikata ayyuka waɗanda suke nagari, nagartattun ayyuka da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da su, ya ƙaunaci a yi su, to ga sakamakonsu, sayaj'alu lahumur Rahman wudda. Allah madaukakin sarki ya ce tabbas Allah madaukakin sarki zai sanya musu wata ƙauna, zai sanya musu ƙauna a tattare da su. Malamai masu tafsiri suka ce wace irin ƙauna? Da dama suka ce yuhibbuhumullah. Matakin farko shine Allah madaukakin sarki zai ƙaunace su. Idan Allah madaukakin sarki ya ƙaunace su kuma sai ya kimsa a zukatan bayi nagartattu su ƙaunace su. Da haka shine sai ya ja'alu lahumur Rahman wudda. Sannan kuma akwai hadisi wanda yake an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu an, Wanda yake hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah idza ahabba abdan da'a Jibril. Allah madaukakin sarki idan ya ƙaunaci bawa sai ya kirayi Jibrilu, faqala, sai ya ce da shi, inni uhibbu fulanan fa ahibba, ni kam ina ƙaunar wani, da haka kai ma ka ƙaunace shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai Jibril ya ƙaunace shi. Thumma yunadi fi sama, sai ayye kuwa a sama, a cikin jinsin wa kenan? Mala'iku. Fa yaqulu, sai ya ce, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbu. Mala'ika Jibril sai ya ce, Allah madaukakin sarki yana ƙaunar bawansa wani, ku ƙaunace shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, manzo Allah ya ce sai ahalin sama su ƙaunace shi. Suwa kenan? Mala'iku. Thumma yuda'u lahu alqabulu fil ard, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa karɓuwa, ya sanya masa amintuwa a cikin mutane a ban ƙasa. Sai kuma ya ce, wa idza abghada abdan da'a Jibril, idan Allah Maɗaukakin sarki ya tsani wani bawa sai ya zamanto ya kirayi Jibrilu, sai ya ce da shi, inni ubghidu fulanan fa abghidhu, lallai kam ni na washiwa ne ko ni na tsanuwa na, kai ma ka tsane shi. Fa yubghiduhu Jibril, sai Jibril ya washi wannan bawa din. Thumma yunadi fi ahli sama, sai Jibril ya kira a ahalin sama, jinsin mala'iku, inna Allah yubghidu fulanan fa abghiduhu, Allah madaukakin sarki ya tsanwa ne, kuma ku tsane shi. Fa yubghidunahu, sai su ma su tsane shi. Thumma tuda'u lahu al-baghdha'u fil ard, manzo Allah ya ce sai a sanya mishi, a lankaya mishi kiyayya a ban ƙasa, mutane sai su tsane shi, sai su washe shi. Saboda ni Allah Maɗaukakin sarki shine yake kimsa ƙaunar bayi a cikin zukata. Allah Maɗaukakin sarki shine yake ɗaukaka darajar bawa a tsakankanin mutane. Da haka idan Allah ya ƙaunace ka, sai Allah ya sanya ƙaunarka a zukatan bayinsa. In Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi ka sakamakon munatar ayyukanka, sakamakon kaucewa tafarkinsa, sakamakon ƙin bin umarninsa, sakamakon kafircinsa da kafirce masa da kai, sai ya sanya tsanarka a cikin zukatan bayi a nan gidan duniya. Wannan shine hadisi mafi girma da dukkanin malaman tafsiri zaka ga zai yi wahalar gaske su kawo tafsirin wannan aya ba su sako wannan hadisin a ƙarƙashin ta ba, saboda yanda yake fassara ƙarar abin da Allah Maɗaukakin sarki da yake nufi a nan gurin na cewa sayaj'alu lahumur Rahman wudda, ai Allah Maɗaukakin sarki zai sanya musu ƙauna. Kamar yadda malamai suke ƙara yin magana akan cewa to nan Allah ya ce zai ƙaunace shi, kuma sai a yi kiranye a ban ƙasa, sai a ce Allah ko sai a sanya ƙaunarsa ko a sanya yardarsa a cikin zukatan bayi a nan ƙasa. To wai wasu irin bayi? To wasu malaman suka ce ai hubban fi qulubi ibadihi, gabaki ɗaya bayi kowane ɓangare. Kun ga kenan wancan al'ubudiyya al'amma da muka yi magana kenan, ma'ana bayin Allah gabaki ɗaya ba tare da rarrabe tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, ko wanda ya imani da wanda bai imani ba. Allah sai ya sanya wa wannan bawa mutane su ƙaunace shi, kaga kowa yana haba-haba da shi, kowa yana son mu'amala da shi, kowa yana ganin shi a matsayin mutumin kirki, ba tare da ganin wani sababi watakila wani lokaci na zahiri ma da zai sa a ƙaunace shi ba. Akan yi wa bayan Allah irin wannan ƙaunar. Baka taɓa ganin mutum ba, wata mu'amala bata taɓa haɗa ka da shi ba, wa wani abu wanda yake za a iya cewa na lamarinsa da ya shafe sa ya riske ka, amma sai ka ji kana ƙaunarsa, sai ka ga mutane da yawa sun yi tarayya da kai a wannan ƙauna da ake yi masa. Sa'ilin da kuma akwai mutanen da baka taɓa ganin su ba, baka taɓa ganin mu'amala da su ba, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa wa bayi ƙin waɗannan mutane ɗin a cikin zukatansu. To da haka irin wannan shine sai malamai suka ce a nan gurin qulubul ibad ana nufin bayi ɗin gabaki. Imam al-Qurtubi, Ibn Juzai, Ibn Rajab, ash-Shawkani, as-Sa'di, al-Allama ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi duk sun tafi akan wannan ra'ayi na cewa gama garin bayi ake nufi, nagartattu da waɗanda yake ma ba nagartattu ba. Sa'ilin da kuma da dama daga cikin mufassirin sai suka tafi su kuma akan ra'ayin cewa a'a, bayin da za su ƙaunaci wannan bawa ya zamanto cewa haƙiƙanin alamar yaddar Allah ta bayyana a gare shi shine waɗanda suka yi imani. Da haka sai ya zamanto duk yawan mutanen da suka ƙaunace ki, idan ba mutane ba ne ba nagartattu masu bin tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, kar ma ki ruɗu ki ɗauka cewa wani matsayi ne na musamman. Nagartattun mutane waɗanda suka yadda da Allah, suke bin dokokin Allah, waɗanda yake Allah Maɗaukakin sarki ya sanya alama ta yardarsa a tattare da su ta fuskar nagarta da kiyaye dokokinsa, to irin wannan ne in sun ƙaunace ki zaki farin ciki.
Zaki ji a ranki cewa kina sa ran cewa insha Allah ta'ala kina cikin mutane wanda suke na ƙwarai, wanda har malam Al-Hafiz Abil Fida Ibn Kathir shi ma akan wannan ra'ayin ya tafi, na cewa bayi waɗanda suke sun yi imani su ne ake magana. Kuma har Imam Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi shi ma ya fi ƙarfafa wannan fassara din. Kamar yadda Ibn Atiyya rahmatullahi alaihi shi ma yake cewa a cikin tafsirin sa, dhahaba aktharu al-mufassirin ila anna hadha huwa al-qabul alladhi yad'uhu Allah liman yuhibbu min ibadihi. Malaman tafsiri da dama sun tafi akan cewa wannan shine haƙiƙanin wannan ƙauna din, ita ce yarda, karɓuwa da Allah madaukakin sarki zai sanya wannan bawa a gurin bayinsa. Ibn Ashur rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin sa yake cewa yaqtadi ittisalul ayati ba'dha bi ba'd fil ma'ani أن في هذه الآية وصف لحال المؤمنين يوم القيامة. Ibn al-Ashur sai yake cewa wannan jeren giya ta ayoyin yanda aka ɗauko su ya ba da saƙo, ya ba da wata alama ta cewa ana kwatanta halin da bawa mumini zai kasance a cikinsa ne a ranar gobe kiyama, bi diddi halin mushrikin, abin da yake akasin wanda mushrikai suke kai, fa yakunu halu ityanihim ghayra halin firad. Lokacin da muminai za su zo su karɓi sakamakonsu ko su yi ido biyu da sakamakonsu a ranar gobe kiyama na gan shiga aljanna, ba za su shiga a ɗaiɗaikunsu ba, a ɗayansu tal, a'a, bal halin da tu'annisu ba'dihim bi ba'd, yanayi za su shiga na cewa junansu ko sashinsu yana ɗebe mawa sashi kewa, domin ba za su shiga a tilo-tilo ba, za su shiga ne zumaran zumara, ƙungiya ƙungiya, adadi adadi, kamar yadda wurare Alƙur'ani da dama suka bayyana haka ɗin. Wa annahum yakununa yawma idin bi maqamil mawaddati wat tabjil. Sannan haƙiƙanin abin da ake nufin sa yaj'al lahumur rahmanu wudda, ranar gobe kiyama za su kasance a wani matsayi na waɗanda ake ƙauna. Idan mutum ya zo guri ana ƙaunan shi, ana son shi, ya ake yi da shi? Haba haba ake yi da shi, mutunta shi ake yi, karrama shi ake yi, girmama matsayinsa ake yi. Ya ce to wannan shine haƙiƙanin sa yaj'al lahumur rahmanu wudda, cewa ranar gobe kiyama Allah zai sa su a wannan matsayi. Sai ce fal ma'ana sai yaj'alu lahumur rahmanu aw da'a min al mala'ika, ma'anar ita ce Allah madaukakin sarki zai sanya musu masu ƙaunar su daga cikin jinsin mala'iku. Sai malam ya buga mana hujja da cewa faɗin Allah madaukakin sarki, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Za a yi musu bishara a matsayin su na sun yi imani, a matsayin su na sun tsayu akan hanyar Allah madaukakin sarki, mala'iku suna musu albishir da cewa Allah takhafu, kada ku shiga tsoro, wala tahzanu, kada ku shiga damuwa, wa abshiru bil janna, muna muku albishir da aljanna allati kuntum tu'adun, wadda kuka kasance ana muku alkawarinta. A cikin aljannan me zai faru? Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu kan majibinta lamarinku ne, masu taimakon ku ne tun a nan duniya, sannan kuma a can a ranar gobe kiyama. A cikin aljannar ga ƙarin bayani, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah madaukakin sarki ya ce bisa bayanin mala'iku da suke yi, a cikin aljanna akwai abin da zukatanku suke kwaɗayi, akwai abin da ranku yake mararinsa, za ku same shi a cikin gidan aljanna. Mahallin shahid shine ne nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu majibinta lamarinku ne bisa umarnin Allah Maɗaukakin sarki, bisa huwa cewar Allah, bisa yaddar Allah, bisa dalilin Allah yana ƙaunar ku, sai ya sanya mu mu zamanto masu shiga cikin lamuranku a nan rayuwar duniya, sannan kuma a can ɗin ma aljanna za mu ƙaunace ku kuma za mu kasance masu ɗebe muku kewa. Mun ji yadda suke salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, yadda za su dinga gaya ma waɗanda suka samu sakamakon aljanna tausasan kalmomi wanda saƙon su shine aminci, saƙon shi shine kwanciyar hankali. Da haka muhallin shahid din malam a nan yana nuna mana cewa alwudd ɗin nan yana daga ciki ƙaunar da mala'iku za su yi. Sai ya ci gaba da cewa wa yaj'alu baina anfusihim mawadda, sannan ya sanya ƙauna tsakanin su ma karan kansu muminai din. A gidan aljanna babu ƙiyayya, babu gaba, babu ƙyashi, babu hassada, ba cin dunduniya, duk wani abu da yake komin ƙanƙantar sofanin abin da yake amsa sunan ƙiyayya, Allah Maɗaukakin sarki zai cire shi a cikin zukatan bayansa muminai a gidan aljanna.
Wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Allah ya ce zai fincike, zai zare, zai fizge daga cikin zuciyarsu duk wani abu da yake amsa ma'anar gilli, duk wani abu da yake sunan shi kiyayya da kyashi da hasada, Allah madaukakin sarki zai cire shi. Sai malam ya ce wa itharul masdari li yafiya bi iddati muta'alliqatin bil wuddi. Ahammu shay'in, abin da malam yake so ya nuna mana, Ibn Ashur rahmatullahi alaihi, shine ne ƙauna ɗin nan ta ƙunshi abubuwa daban-daban, ba wai kawai a ƙaunace ka a duniya ba. A nan gidan duniya Allah Maɗaukakin sarki ganin damarsa ne in ya ƙaunace ka ya soka sai ya yi shela da a ƙaunace ka. Ganin damansa ne ya tattara sakamakon da za ka samu na wannan ƙauna ɗin tasa ya taskance maka shi a ranar gobe kiyama. Ganin damansa ne ya haɗa maka biyu a duniya, sai a ƙaunace ka da rayuwarka ko ba rayuwarka. Nawa nawa ne sanda suke rayuwa nagartattun bayi bayan Allah, amma an tsane su, an kunna musu wuta, an musu sharri, an musu makida, an musu makaru, amma sanda sa kwanta dama sai kaga kai ka ce an yayyafi ne na cewa ko bayan Allah ku ƙaunace su. Sai a wayi gari da wanda ya ƙaunace su da wanda ya yaƙe su, kowa yana ambatan su da alkhairi rughma unufihim, ba dan cewa zuciyar wani lokaci ma ta yadda ba, sai dan Allah ya turmuza ka dole sai ka faɗa ɗin abin da yake na gaskiya akan wani, saboda bawansa ne da ya ƙaunace sa. Sai ya zamanto matsayin da suka samu da ƙaunar da suka samu da karɓuwar da suka samu a nan gidan duniya ta zamo bayan babu su ne. Don haka ina so in ce mana mafhumin Allah ya ƙaunace ka ya shela cewa bayi su ƙaunace ka ba yana nuna cewa da rayuwarka sai an ƙaunace ka 100% ba. Ta iya yiwuwa sai bayan babu kai sai karɓuwar ta samu, Allah ya wanzar da abin da kai na nagarta, sai ya zamanto kana kwance a kabarinka amma an karɓi abin da kai kana ci gaba da samun ladansa. Mu duba manyan maluman mu magabata, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, mu duba irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wani irin matsi ne ba su samu ba a matsayin su na jagororin addini, a matsayin su na maluma waɗanda suke sun sadaukar da rayuwarsu kuma suka samu fitintunu ƙwarai akan abin da suke kansa na gaskiya, da matsin lamba da suka samu daga masu mulki, daga masu hali, daga abokan zama, daga abokan da'awa, daga kaza, daga kaza. Amma gashi Allah Maɗaukakin sarki ya wanzar da ambatansu ɗaruruwan shekaru bayan babu su, kuma ana ci gaba da ƙaunarsu, ana bin su da addu'o'i na ƙwarai wanda muke kyautata musu zaton insha Allah wannan alama ce ta cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da aikinsu. Da haka sayaj'alu lahum ar-rahman wudda, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya musu ƙauna saboda ya ƙaunace su, sai ya yi shela bayinsa su ƙaunace su, kuma a ranar gobe kiyama mala'iku su ƙaunace su, sannan idan sun shiga aljanna su ƙaunaci junansu a matsayinsu na bayi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zare ƙiyayya a cikin zukatansu. Fa inna ma yassarnahu bi lisanik litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to mun dai sauƙaƙe shi. Wa kenan? Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki yake batu ɗin a ciki, yake wahayi da yake saukar mawafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce mun sauƙaƙe shi ga akan harshenka litubashshira bihi almuttaqin, saboda ka yi mawa waɗanda suke masu kiyaye dokokin Allah albishir da shi, ka yi musu bishara da shi saboda abin da yake ya ƙunsa a cikinsa na kyakkyawan sakamakon da za su samu, na irin lallashin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin Alƙur'ani ɗin. Wa tunzira bihi qauman ludda, kamar yadda kuma ya zamanto gargaɗi ne da jan kunne gawa mutane waɗanda suke masu tsananin jayayya, masu taurin kai, waɗanda suka ki imani da abin da ka zo da shi na saƙo. A wannan aya malamai suka ce menene yassara wadda Allah ya yi mawa Alƙur'ani ga harshen fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sauƙaƙa mishi Alƙur'ani ɗin da aka yi? Sai suka ce a nan Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa manzo sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani ta fuskar saukar da shi da yarensa, domin Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi da yaren Larabci, bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya saukar da shi da yaren Larabci, sai ya zamanto sauƙi ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma bayan haka aka sauƙaƙa mishi karanta shi da furta haruffan Alƙur'ani ɗin da kalmomin da suke cikin Alƙur'ani. Sannan Allah ya sauƙaƙa mishi fahimtar Alƙur'ani ɗin. Saboda me duk aka yi wannan taisir ɗin, aka yi wannan sauƙaƙawa? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu sauƙin isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki ga wannan kashe-kashe na mutane guda biyu. Kashi na farko su ne waɗanda suke sun yi imani, in an zo ana musu bayanin Alƙur'ani ba za su ji ana musu zaurance ba, ba za su ji ana musu maganganu wanda ba sa gane me Alƙur'anin ya ƙunsa.
Jinsin Larabawa ne, al'ummar Larabawa, sai Allah ya zaɓi yaran su ya saukar da Alƙur'ani ɗin da shi, saboda in ana karantawa su yi ne su fahimta, su ji, ba su dinga cewa me ake nufi ba, ko an juya ma'anan ne, ko an jirkita ta, ko kaza ko kaza. A sai Allah ya saukar da shi da yaran su saboda su ji sauƙin ansar abin da yake cikinsa na saƙo, su samu sauƙin fahimta, su samu sauƙin idrakin me Allah Maɗaukakin sarki yake nufi. Kamar yadda wannan ne a cikinsa mai rabo zai samu rabo na alkhairi, sai zamanto ya yi imani, ya yi amfani da wannan, wanda kuma yake akasin haka ba zai fahimta ba, fahimta irin wanda take mai amfanarwa, zai ji ne da kunnensa amma ba zai mai tasiri ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Allah madaukakin sarki ce ya sauƙaƙa Alƙur'ani domin ambatonsa, saboda kar ya zamanto cewa ma'abocin karanta Alƙur'ani ya ji shi ya mishi nauyi akan harshensa. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika la'allahum yatadhakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce mun sauƙaƙa Alƙur'ani bisa harshenka la'allahum yatadhakkarun, ko so samu abin da yake za su karanta, su fahimta, su dinga tuntuntuni a cikinsa, ko za samu abin da za su wa'azantu da shi, saboda ba a yi musu zance wanda yake ba sa ganewa ba. Sannan kuma ya kuma cewa gurin ba da hujja akan cewa albilisanika ɗin nan ana nufin da yarenka, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya ƙara tabbatarwa da manzon sallallahu alaihi wasallama cewa ya sauka mai da Alqur'ani da yaren Larabci, kuma ya sauƙaƙa mishi shi da kuma yadda zai isar da shi ga mutane. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Allah madaukakin sarki ya ce wannan Alkur'ani ba abin da yake yi face ne shiryarwa, saboda a cikin abin da yake cikin Alkur'ani ga baki ɗayansa shirya ne ta fuskar nuni da kyakkyawa domin a bisa, da kuma nuni da mummuna domin a kauce masa. Miƙaƙƙiya hanya ce ɗoɗar wadda babu karkata a ciki, domin ta zamanto bishara ga muminai, sannan waɗanda suke suna aikata aiki na ƙwarai cewa suna da lada mai girma a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa tunzira bihi qauman ludda. Sannan ka zamanto wannan Alƙur'ani an sauƙaƙa maka shine bisa harshenka domin ka yi gargaɗi ga mutane waɗanda suke ma'abota jayayya, waɗanda suke masu musu, waɗanda suke an gaya musu sun ƙi yadda, waɗanda zuciyarsu na ce musu gaskiya ne amma suna nan inna wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Sun san gaskiya ne, sun san ba shaci faɗi ba ne ba, wannan zancen ya fi gaban a ce mutum ne ya rufe ɗaki ya ƙirƙira shi, saboda abin da yake cikinsa na i'jazi, saboda abin da yake cikinsa na gagara badau, domin inda mai sauƙi ne da sun kwaikwaya. Allah Maɗaukakin sarki ya musu ƙure akan sha'anin Alƙur'ani mataki-mataki, kuma babu matakin da suka yi nasara a cikinsa. An ce ku kawo mithlihi, ba su kawo ba. An ce ku kawo ashir suwarin mithlihi muftarayat, ba ku kawo ba. An ce ku kawo ayoyi, ba ku kawo ba. An ce ku kawo aya, kun kasa kawo. Wato yaya ba za ku yadda cewa wannan abin daga gurin Allah Maɗaukakin sarki yake ba? To tun da kuka yadda a duka waɗannan matakan dama da aka baku, a bisa wannan ƙuri da aka muku domin a yaddar da ku cewa abin da kuke faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne ba, abin da kuke riyawa ɗin nan ba gaskiya ba ne ba, Alƙur'anin nan saƙon Allah ne, Alƙur'anin nan shiriya ce, amma duk da haka sai suka kasance ne qauman ludda, mutane waɗanda suke masu jayayya, domin alluddu jam'i ne na al'aladdu, wanda yake shadidul husuma, mutum mai tsananin jayayya, wanda shi in ana musu da shi ba zai taɓa yadda a ka da shi ba, a gaskiya yake ko a akasinta, ko ta bayyana a gare shi kuskurewar shi baya yadda da wannan, saboda ɗabi'arsa shine asalin rashin yadda da hujja da dalili, da yadda da abin da yake son zuciyarsa ne. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su da wannan suna ɗin. Shi sa cikon waccan aya da muka ja ɗazu, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, sai ce me? Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum azaban alima. Su kuma tabbas waɗannan waɗanda ba su yi imani da cewa akwai ranar alkiyama ba da abin da ta kunsa a cikinta, to su sani cewa Allah madaukakin sarki ya musu tanadi, tanadi ne wanda yake mai raɗaɗi. Allah ya kiyashe mu. Albiqa'i a cikin tafsirin sa Nazmud Durar fi tanasubil ayati was suwar yake cewa al-aladdu Huwa alladhi yatamada fi ghayyihi wa la yarji'u li dalilin, shine wanda yake dogewa ya kafe ya ƙi matsawa akan batansa, akan kuskurensa, sannan kuma ko da dalili ya bayyana a gare sa baya juyawa ya bar ra'ayinsa. Wa yarkabu fi inadil haqqi ma yaqdiru alayhi min ash-shar, kamar yadda yake hawa dokin taurin kai, ko da kuwa ga gaskiya ta bayyana a gare shi ya doge akan wannan sharri da yake kai. Wala yakunu hadha illa mimman yahtaqiru man yukhasimuhu. Duk yawanci wannan ɗabi'a ba ta zamowa ga kowa sai ga wanda yake ya raina wanda yake abokin jayayyarsa. Kun ga kenan ba gaskiya yake nema ba, so yake kawai tun da kai baka kai ba, me isa kai ne zaka zo min da saƙon, me yasa kai zaka gaya min? Sai ya doge, irin yadda zaka ga wasu yanzu suna yi, a gaya musu gaskiya sun ji, sun san gaskiyar ce, amma dan me yasa wani ne zai gaya min? Wannan ita ce dalilin su da suke kin kansar gaskiya. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Malam ya ce wa yuridu an yaj'ala al-haqqa batila, yana so ya sanya gaskiya ta zamanto ita ce bata, saboda me? Takabburan ala qabulihi, dan ya zamanto yayi taurin kai, yayi girman kai na cewa ba zai anshi wannan gaskiya din ba. Kun ga a nan Allah madaukakin sarki ya nuna mana a halin da waɗannan mutane suke a kansa da yanayin ɗabi'arsu, cewa kar mu ɗauka doɗewar basira ce, kar mu ɗauka an aiko da zance ne wanda ba sa ganewa. Allah ya aiko da zance wanda yake sassauƙa, wanda ya ƙunshi bishara, wanda ya ƙunshi gargaɗi da razanaswa, amma duk da haka sun doge akan wannan, sun yi taurin kai. To lokacin da ya kasance Allah madaukakin sarki ya ambace su da abin da yake na taurin kansu, ya ambace su da abin da yake suna kan shi na yi wa gaskiya ƙememe, to sai Allah madaukakin sarki yake tunatar da su: in ma kun ki karɓan gaskiyar nan, kun ki yadda da ita, in ma kuna ganin cewa Allah ya ba ku dukkanin wata dama ne a rayuwarku ta duniya da kuke ganin ku kun zamo gagara ba ɗau, to ku waiwaya baya. Wa kam ahlakna qablahum min qarni. Allah madaukakin sarki ya ce nawa nawa muka hallakar kafin su, ma'ana kafin yanzu, na wasu ƙarneku waɗanda suke sun gabace su. Gabaninsu an yi al'ummu daban-daban, gabaninsu an yi ƙabilu daban-daban, gabaninsu an yi mutanen gari-gari daban-daban waɗanda suke sun wanzu, sun rayu, sun yi irin wannan rayuwar da kuke ciki, sun samu dama, sun haifi 'ya'ya idan alfaharinku shine 'ya'ya, sun samu dukiya in alfaharinku shine dukiya, sun zamo masu yawa idan alfaharinku shine yawa, sun zamo masu ƙarfi idan alfaharinku shine ƙarfi. Nawa nawa ne sun zamanto sun gabata. Hal tuhissu minhum min ahad? Allah madaukakin sarki yake cewa shin kuna jin ɗuriyar wani daga cikin su yanzu? Sun wuce, ka an lam yakunu, kamar ba a yi su ba. Duk abin da kuke takama da shi, to gashi nan wasu sun yi kafin ku kuma sun wuce. Aw tasma'u lahum rikza, ko kuma shin kuna jin wata 'yar muryarsu, kuna jin wani alamun sautinsu da cewa a can guraben akan akwai mutanen da suka rayu? Babu su. Sai dai ku je ku ga gine-ginen inda suka zauna ya zamo kufai, sai dai ku je ku ga alamun wannan garin an taɓa rayuwa, sai dai ku ga nau'in gine-ginen su waɗanda suke nuna cewa Allah ya ba su dama, ya ba su ƙarfi, sun yi dogayen gidaje, sun yi manyan gine-gine. Waɗanda suka taɓa gani ko a hoto ne za su ga irin gidajen da ake nunawa na Baqiyat Ali Samud, ɓirɓishin garin Samudawa.
Saboda sun riga da sun gushe, babu amfana da manya-manyan gine-gine wanda aka ɗaukaka su. Yanzu duk babu su a waɗannan alƙaryu, sun zamanto tarihi abin ambatawa ga wanda suka sani, wanda ba bai sani ba bai san sun faru ba. Amma a lokacinsu su ne abin buga misali, su ne abin bugar ƙirji. Wannan sai ya dawo da kai hayyacinka, ya kai ɗan adam, ka gane cewa duk abin da ka mallaka to fa ba zai amfana maka komai ba idan baka nemi yardar Allah madaukakin sarki da shi ba, kuma abin da ka samu a nan, a nan za ka bar shi. Allah madaukakin sarki ya rufe wannan sura da wannan wa'azi wanda yake mai dawo da ɗan adam hankalinsa, mai dawo da ɗan adam hayyacinsa. Misali aka buga maka alwaqi'ul hayy, wanda zaka gani na zahiri, wanda hankalinka zai ansa, wanda idanunka yake ganin sa ƙuru-ƙuru, na cewa inda zaka lura ka mai da hankalinka to za ka gane cewa duk wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da ita a nan gidan duniya, ni'ima ce wadda take mai gushewa, sai abin da yake na imani da abin da wannan imanin ya gadar wanda yake na aiki na ƙwarai. To wannan shine zai gadar maka da ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki, wannan shine zai gadar maka da ƙaunar nagartattun bayan Allah Maɗaukakin sarki. Sai su yi maka addu'o'i na ƙwarai, sai su ƙaunace ka, su nuna maka gaskiya, su nuna maka abin da yake ɓata ne domin ka kauce masa, su bi ka da addu'o'i na ƙwarai, su ƙaunace ka, su ja ka a jikinsu, su sanya ka akan abubuwan da yake za su zamanto tafarki ne da Allah Maɗaukakin sarki zai ƙaunace ka. Sa'ilin da kuma wanda yake akasin haka, shi ma an ɗauko suran nan tiryan tiryan ana mai bayani domin ya gane cewa duk abin da yake yana aikatawa na nau'in kowane irin kafirci ne, to ba abin da zai haifar maka sai tashin hankali da hasara da nadama a ranar gobe kiyama. Kuma tun a nan duniya ma za ka kushe kamar ba a yi ka ba, labarin kama sai Allah ya ga dama za a ambata, in an ambata kuma ba a ambato na ƙwarai za a yi ba, sai dai ma ka ji wanda kafircin sai tumbasa, an yi ambato shi ma ana bin shi da me mummunan lafazi, mummunan alkaba'i, saboda ya kai makura, bai ma samu cewa Allah ya sanya ambatan alkhairi na bayinsa akan harsunansa domin su dinga ambatan shi da shi ba. Yan uwa masu albarka, wannan ita ce Suratu Maryam. Tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta baka wuce wasu ayoyi ba face Allah Maɗaukakin sarki yana saukan mana da hujjoji waɗanda suke za su ƙara ƙarfafan mu akan tauhidin mu, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a cikin bauta ba tare da an haɗa shi da wani ba, tsantsagwaron ƙoƙarin tantance ibada ga Allah Maɗaukakin sarki, neman yardarsa domin a gurinsa ne mai kyawu yake, neman kauce mawa abin da yake na na'am, neman kauce mawa abin da yake na ɓata da abin da ya yi umarni da cewa kar a aikata shi, domin ka samu abin da yake na kyakkyawan sakamako a cikin rayuwarka. Da wannan ne kaɗai tudun mun tsira, da wannan ne kaɗai za ka samu nasara, za ka samu rabauta, ka ga mai kyau a nan duniya, ka samu mai kyau a gurin Allah Maɗaukakin sarki ranar gobe kiyama, domin wannan ita ce matabbaciya. Zan rufe mana da maganar Uthman bin Affan, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda aka hakaito ta da Qatada bin Da'ama as-Sadusi, inda yake cewa babu wani bawa wanda yake zai aikata aiki ko dai alkhairi ko sharri face Allah Maɗaukakin sarki ya masa riga ko ya masa mayafi da kwatankwacin abin da yake ya aikata. Daka in kina so Allah ya lulluɓe ki da kyakkyawa, ki aikata kyakkyawa, ki kaɗaita shi a bauta. In kuma kina so ki ga akasin haka, to ki raba hanya, da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai sadar da waɗanda yake sun kauce mawa umarninsa da mummunan sakamako. Fatan mu har kullum shine Allah Maɗaukakin sarki ya sanya zukatanmu kullum su zamo masu bin hanyarsa ne, masu tunkarar inda maganar gaskiya take domin su bi ta. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya zukatanmu su kasance waɗanda suke masu dogewa akan tafarki na ƙwarai, waɗanda yake za su yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanninsa da su. Fatan mu har kullum zukatan mu su zamanto masu yaƙar ƙarya a duk inda take, su kyamace ta, su ki aiki da ita. Allah Maɗaukakin sarki ka azurta mu da kaɗaita ka a cikin bauta. Allah Maɗaukakin sarki ka azurta mu da tsantsanta bauta domin ka kai kai kaɗai ba tare da haɗa ka da wani a cikin bauta ba. Yan uwa masu albarka, wannan shine ƙarshen tafsirin mu na bana da Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'ima da ganin ƙarshen sa, kuma ya dace da ganin ƙarshen Surat Maryam alaiha salatu wassalam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya ara mana cikin falalarsa da ni'imarsa ya sadar da mu da alkhairin da yake a cikin wannan wata. Allah ya sa muna daga cikin bayinsa wanda za mu riski Ramadana masu zuwa masu zuwa, ya ba mu ikon aikata alkhairi a cikinsa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.